Fitowar Sheikh Zakzaky daga Kirikiri a 1 ga watan Satumban 1985, wato jim kaɗan bayan hawa mulkin Janar Ibrahim Badamasi Babangida, ya kawo sauyi da ci gaba ta fuskoki da dama a cikin wannan gwagwarmayar. Don kuwa bayan fitowarsa ne mutanen da labarin dakewarsa da ƙumajinsa ya riske su lokacin da Janar Buhari ke tsare da shi a Kirikiri suka samu damar ganinsa, ya shayar da su da madarar fikirar da suka soma ɗanɗana a wajen tsayayyun ɗalibansa da ya bari suna ci gaba da gudanar da abubuwa lokacin da ake tsare da shi.
Kafin zuwan malam dai muna da labarin su malam haka, don mun sha ta'alimomi, don ba ku manta ba 1985 ɗin ne aka sako da su malam daga Kirikiri haka. Tun zuwan mu haka akwai su wanda yanzu Malam Salihu Abubakar, wanda yanzu shine limamin ATN. To lokacin yana kamar a madadin malam ne yake ta'alimi a masallacin ABU duk da bayan la'asar ran Juma'a. To dai yakan ɗan kwaɗaita da mu, kuma ina jin labarin su malam. To amma dai bayan fitowar su malam ne ya zama na kai tsaye al'amura suka koma hannun su malam ɗin. Waɗannan almajiran su malam wanda da su ne muke ji daga bakin su, irin su Malam Salihu ɗin. Don dai a lokacin na ɗauki tayo yanzu ya ji ne ya ce to tayo shi ba almajirin malam ba ne, tayo bai karatu wajen malam ba, afuwan. Amma dai ni a lokaci abin da na ɗauke shi yana yi abin da yake yana karantar da madadin malam ne, kamar irin su Sheikh Muhammad Lawal Hamza, Hamza Lawal, duk dai mun ɗauke su a matsayin almajiran malam ne, suna karantar da mu tunda suna gaba da mu. To amma dai a wajensu muka ɗan ji ƙarfafuwa dangane da da'awar malam. To ko da malam ya zo kuma sai ya zama na kai tsaye muna ji daga gare shi.
Ƙwazo da hazaƙar almajiran Sheikh Zakzaky na wancan lokaci ya taimaka wajen isar da saƙon kiran da yake yi wurare da dama, musamman yadda ya zama duk ɗaliban nasa da yake shayarwa da wannan sahihiyar fikirar ta addinin Musulunci suka kasance suna ci gaba da yaɗa saƙon nasa ga ɗaiɗaikun jama'a bayan sun kammala karatu sun bar jami'a.
Na samu labarin kiran malam daga wajen mai gidana. A lokacin mun yi aure sabo-sabo, mun je tare da shi, shi ya je NYSC. To yana da ɗabi'a haka na gayyatan ɗalibai da suka je service na NYSC ɗin, to sai ya riƙa musu bayanin kiran malam ɗin. To a bakin shi na ji na samu labari, da yake gidan ba wani ƙaton gida ba ne, a falo haka yake zaunar da su yana musu bayani. To sai ya zama cewa duk abin da suke cewa ina ji. Saboda yadda abin ya yi tasiri a zuciyata, zan iya kawowa kamar ma word for word, kalma da kalma abin da yake cewa. Misali, na san yana ba da labarin cewa akwai wani zai ce mashi, ya ce zan ce mashi malami duk da yaro ne. Haka yake cewa, ya ce zan ce mashi malami na amma duk da yaro ne, ya gama digiri ba da daɗewa ba. Ya ce amma kiran shi ya wa'azin shi ya bambanta da na sauran malamai. Ya ce shi in yana maka bayanin addini sai ka riƙa ganin kaman kana ganin addinin ne a gabanka. Ba kaman misali sauran malamai da in suna yi maka bayanin addini zai zama kaman suna gaya maka wani abun da ke wani wuri. Kaman suna baka labarin wani abu ne da yake can wani wuri ba wanda ya shafe ka ba misali. Ka san magana da kai akan abun da kai ya shafe ka da wanda zan yi tare da kai ina baka labarin wani abu da ya faru shekaru kaza da ya wuce yana da bambanci a yanda yake taɓa zuciya. To ya ce shi in yana baka labarin, wato yana maka bayanin addini, zai gaya maka shi ne game da kai da rayuwarka a yanzu yanzu, kuma ta yadda abun ya shafe ka kai tsaye. Duk da zai kawo maka misalai da abubuwan da suka wuce, to zai danganta shi da kai kai tsaye yanda yake za ka iya fahimta.
Tasirin Sheikh Zakzaky ga duk wanda ya saurare shi ko ya saurari jawabinsa wani abu ne da baya misaltuwa tun a wancan lokaci. Don yana da wahala ka samu mutum mai kishin addini ya saurari wa'azinsa bai ji cewa yana so ya ci gaba da sauraro ko kasancewa tare da shi ba. Hakan kuwa yana da nasaba da kaiwarsa ƙololuwa wajen iya warware wa mutane matsalolin da suka shafi addini da ma na siyasar zamani a cikin kalmomi masu sauƙi.
Labari ba kamar ainihin mu'ayana ba, yawa Abin da kake jin labari sai da kai tasawuri cewa ana cewa bawan Allah ne yana ta kira da sauransu. To wannan ina jin labari sai na ji na yi developing ƙauna da so saboda an ce bawan Allah mai son addini. Amma kaga da aka haɗu kuma ai ƙara fahimta, kuma son ya ƙaru, biyayyan ya ƙaru, ainihin fahimtan juna ya ƙaru. Sai kawai ina ganin ga wani bawan Allah nan wanda ainihin ya ba da rayuwarsa wajen tarbiyyantar da al'umma komawa ga Allah ta'ala. Saboda haka na ga rayuwarsa sai in ga cewa kawai dai ma karatun malam, kawai dai ni dai ban ma ga wani malamin da ma zan zauna in ji karatunsa wanda kawai in ji na fahimta kamar malam ba. Har ya zama na ni a lokacin malam ya yi ta'alimi, saboda yadda zan fahimci ta'alimin karatun to zan iya ɗaukar littafin, don lokacin karatu na bai kai ba, amma zan iya ɗaukan karatu in karanta. Amma na karanta, na yi karatu a gaban wani malami, ba zan iya zuwa in je in ce ina na samu wannan ba. Saboda haka don a lokacin tafsiri ne malam ya mana kamar da na gaya maka, amma wallahi ko a lokacin zan iya bugun ƙirji surorin da malam ya mana tafsiri zan iya zauna a gaba ga kowa in maimaita wannan tafsiri, saboda yadda Allah ta'ala ya ba malam dama yana magana da baki, yana shiga zuciyanka, ka fahimta, ka ji ya ka gamsu da shi, ka ji ya zauna maka, ka ji cewa ba ka mantawa da shi.
Inda malam ya je to ana ganin sa daban ne, kuma za ka ga addini ne aikace. Wannan yana ga cikin ba wai malam yana yawan wai wa'azi ne ko makamantansa, a'a, jawaban da yake shine yana shiga zuciya ne. Sai ga in dai mutum yana neman shiriya to zai ga lalle ga abin da yake nema nan haka. Kaga akwai ruwa da alhikmatu dalatul mu'min a gani, to sai ga mutum kawai in ya ji jawabin malam zai ga akwai abin da yake nema ne a zuciya.
Duk da irin wannan samun karɓuwa da Sheikh Zakzaky ke yi a wajen ɗaiɗaikun mutane, bai sa ya daina girmama malaman da suka karantar da shi a zauruka ba, don kuwa har bayan lokacin da ya yi aure ya ci gaba da zuwa zaurukan wasu malamai yana yin karatu, idan ya dawo gida ya karantar. Amma za a iya cewa bambancinsa a koda yaushe da sauran ɗalibai da ma wasu malaman shine, shi ya kasance yana aikata duk wani abu da ya sani da ya shafi addini ko da kuwa akwai barazanar hukuma a ciki.
Shi malam yana son kala, koren kala, haka muka fahimta. Saboda haka yakan hatta kyallen da yake lulluɓe littafansa wanda ke zuwa makaranta da shi a koren kyalle ne. Yakan iya akwai wani koren kyalle da yake sanya littafan shi na karatu a ciki ya sa, sai ya aje a kan wannan tebur inda yake jera littafansa. To duk lokacin ma da muka zo muka tarar da wannan koren kyallen babu shi, to mun san malam yana makaranta. To a haka zai je makarantar, a haka zai dawo ya harkokinsa na gida, a haka kuma zai tarbi yan uwa in sun zo, a haka zai karantar da su. Duk ba abin da aka fasa.
A watan Fabrairun 1986 ne Sheikh Zakzaky ya sake samun damar komawa Jamhuriyar Musulunci ta Iran a karo na biyu domin halartar taron bikin murnar cika shekara 7 da samun nasarar Imam Khomeini. Bayan an kammala taron, Sheikh Zakzaky ya ziyarci wasu wurare a cikin Iran ɗin, daga bisani ya wuce London, inda ya gabatar da jawabi akan ci gaban da ƙasar Iran ta samu a cikin shekaru 7 nan bayan an kafa Jamhuriyar Musulunci. Da ya dawo gida Najeriya, ba a bar shi ya huta ba, aka sake gayyatarsa zuwa wajen wani taro da ɗalibai suka shirya a cikin jami'a.
An taɓa shirya wata lacca wanda aka ce Abubakar Jibrin limamin farko zai yi jawabi. To ga jama'a an taru a masallaci kuma sai 86 ina gani. Ko ga jama'a an taru sun tun an cika masallaci, amma kuma malamin bai samu zuwa ba. Na san lokacin nan su Malam Tudu su suka je suka tado malam. Kuma wannan daren ya dawo daga Ingila. Ya taso yana jawabi ya ce to kun ga ma ni bacci nake, ga ma alamar bacci za ka gani a da shi. Amma a lokacin na san sai da awa 4 tsaye yana lecture yana jawabi haka.
Kamar da Allah ta'ala yake cewa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Mun halicci mutum a mafi kamalan tsayuwa, wato halittar ta fi kowane kamal, sannan kuma aka dawo da shi kaskantaccen kaskantattu, asfala safilin ya asfal na kuma safilin a kaskantattun shi yana can kasan. In ya lalace kenan, in ya gyaru darajar sai ta mala'iku, in ko ya lalace dabba ta fi shi. Dabban nan ko alade ne, ka san ko a cikin abin nan halitta Ka sami abin abu da munin alade, in ka gan shi bai da kyan gani, gashi ƙazami, inda yake kwana duk tsutsotsi suna fitowa, kuma ya kwanta a cikin birgima a cikin kashinsa. Kuma aka ce ainihin ya tashi sai ya dinga shan wannan abin nan taɓan kashin nan nasa ya tace. Kuma aka ce in ya haihu ma alade yana haihuwa, don ya san an san dabbobi in sun haihu sukan riƙa su jinin. To shi alade sai an ɗauke da gudu, in ba ka ba in ya gama su jinin ma sai cinye ɗan saboda tsananin ƙazanta. To ko alade ya fi mutumin da ya shiga wuta daraja, saboda ranar alƙiyama za a mai da alade ƙasa bayan an gama hisabi, za a mai shi ƙasa, shi ko kafiri a ce shiga wuta, ya ga alade ya koma ƙasa, yau mai ƙurar kafiru ya laita ne kuntu turaba. To ashe wanda ya zama turaban bai fi shi ba, shi dai yana burin ya zama shi ma ƙasa ɗin, amma ba za a mai shi ƙasan ba.
Tarbiyyar ruhi tare da horar da gangan jiki wajen aikata duk wani aikin alheri su ne dai abubuwan da Sheikh Zakzaky ya ci gaba da koyar da ɗalibansa a kowane lokaci. Kuma cikin ikon Allah da taimakonsa, duk da ba su da wani yawa a cikin tamaninoni, amma kuma tasirinsu ya kasance abin magana a duk inda mutum ya shiga a waɗannan shekaru.
Tarbiyyar ruhi ba wani abu ba ne illa koyar da mutum mujahada, yadda zai tilasta wa kansa biyayya ga Allah Subhanahu wa ta'ala ta hanyar ibadoji. To saboda haka irin wannan wurin ake koyon yadda ake azumummuka na taɗawu'i, yadda ake sallan dare, yadda ake karanta Alƙur'ani, musamman hatama. Dan a lokacin haka kamar a ce wanda ya iya Kur'ani to ba laifi, sai a ce masa to ga alal aƙalli an zo ijtima mutum zai raba Alƙur'ani gida bakwai kullum, yana da akwai ƙa'ida haka yadda ake karanta cikin mako guda mutum ya sauke. To wannan duk an koya mana haka na cewa an fara daga sura kaza zuwa sura kaza, ranan farko kenan abin nan, in ma ka fara Lahadi ne zuwa Asabar ka sauke. To lokacin gaskiya akwai wannan, kuma kowa zai ƙoƙari ya ga cewa ya yi wannan sauka ɗin a cikin mako guda. Sannan kuma ya yi waɗannan azumummuka ga salloli na nafilfili na sallan dare. To shi ya ma lokacin dai duk ka ga ɗan uwa abin da za ka fara duba aljihunsa za ka ga akwai pocket Quran, bai abin nan za ka gan shi kuma da tasbih. Don har wala daga cikin tarbiyyar ruhiya an ba mu azkar na daban-daban haka. Kamar a ɗora mu a ce to shikenan yanzu misali akwai hadisin da ya zo cewa duk wanda ya yi hailala 100,000, istighfari 100,000, salatin annabi 100,000, to zuciyansa ba za ta mutu ba face tana da imani. To wannan sai ka ga daga nan sai a ce to mutum ya ɗauki wannan sai ya yi, in ya gama kuma a ɗauki wani nau'in wani zikiri kuma, askar dai daban-daban na adadi mai yawa. To waɗannan da su gaskiya aka shagaltu a lokacin gaskiya. Za ga wani lokaci za ka ga ɗan uwa yana hailala sai ka ga ƙirjinsa mala, inda za ka ga bil haƙƙi ake zikiri, sai ka ga ƙirjinsa yana bugawa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sai ka ga jiki na amsawa saboda bil haƙƙi ake yi.
Yanayin taɓarɓarewar arzikin ƙasa a zamanin mulkin Janar Ibrahim Badamasi Babangida bai sa Sheikh Zakzaky da almajiransu sun gajiya ba wajen ci gaba da ƙoƙarin ceto al'umma daga tsarin da Bature ya zo ya kafa a ƙasar, wanda baya amfanar da kowa sai shi Baturen da yaransa da ya bari suna gudanar masa da tsarin. Aka ci gaba da shirya tarurruka a cikin jami'a da sauran makarantun ƙasar, ana wa'azantar da ɗalibai maza da mata don su fahimci ina aka dosa.
A wurin 1986 sai muka je wani IVC a Gusau. IVC ɗin ne a Gusau ɗin ne muka haɗu da su Malama Zina da Malama Fatima matan Hamza Lau. Su muka motan bus ɗin da ya ɗauko mu tare, ɗauko mu da su, muka ajiye su a Zaria, mu kuma muka wuce Kaduna. To a cikin yanayin tafiyan namu ne muka dinga hira da su. Haka muna tattauna al'amarin da ake ciki na musulunci a ƙasar nan da sauransu. To a lokacin ne muka gane cewa akwai wani wanda yake kira sai Hafizahullah. To sai ta ba mu address ɗin gidansu, ita malaman kenan da wata ƙawata ana ce mata Rabia. That is 86. Ta ba mu address ɗin gidansu a Ƙwarbai. Muka sa rana sai muka je ziyara. Muka je ziyara, sai da Hafizahullah ya fito, muka gaisa da shi da sauransu. To sai a lokacin da mu muka san cewa namiji ma na iya yin girki. To shi sai da Hafizahullah shi shiga kicin ya yi tuwon shinkafa, miyan taushe da sauransu. Sannan kuma ya yi mana shayi mai citta, shayi mai daɗi, baƙin shayi. To a lokacin mun so mu koma, sai malama ta ce a'a, mu yi haƙuri mu tsaya, kashe gari akwai wannan ta'alim a ABU Zaria. To shi ne muka tsaya.
Wasu matsaloli sun sake kunno kai a lokacin da harkar ta soma shiga cikin gari, ta yanda ya zama 'yan uwa sun riƙa fuskantar tsangwama saboda yadda suka kasance suna gudanar da komai nasu tare da mata. Kasantuwar mafi yawan mutane a wancan lokaci ba su saba ganin mata na shiga cikin harkokin addini don su ba da gudunmuwa ba. Sai a lokacin da Sheikh Zakzaky ya soma yin kira zuwa tafarkin Allah, shi ya sa wasu mutanen suka kasance suna sukar da'awar Sheikh Zakzaky da yake yi a koma ma tafarkin Allah. Sai daga baya mutane suka fahimci cewa ashe addinin Musulunci ya baiwa mata damar shiga kowane fage na ilimi su yi karatu don su amfanar da al'ummar da suke ciki.
Gaskiya ba ma wai a wannan lokacin kawai ba, ko bayan mun fahimci, mun zo mun ɗan fara gane abin da malam yake kira, wato mun fuskanci ƙyama da ƙiyayya daga ba'adin 'yan uwanmu mata na arewa da na ko'ina ma, musamman akan wato kamar muna ƙoƙarin ne mu yi takara da maza, mu tafi kafaɗa kafaɗa tare da maza. Dan da yawan lokaci akan ce to ina ruwan mace da addini kuma? Za a fita ina ruwanki ke da ya kamata ki zauna a gida ki kula da 'ya'ya, ki kula da miji, ki aljannarki tana tafin ƙafar shi, ire-iren waɗannan maganganu wanda samu ka kuce daga wannan ba ƙaramin aiki ba ne gaskiya. Mun fuskanci hujumi sosai da ƙiyayya daga wurin 'yan uwanmu mata, musamman in kaman aka ce ga wata wadda yake misali sista ce ta fahimci harka kuma ta ba da komi da komi nata ga addinin, za ka ga mata 'yan uwanta dangin mijinta haka za su yi ta ƙoƙarin su zuga shi akan ya kore ta saboda bata iya kula da gida ba, ta fi damuwa da waje, kamar gantalalliya ce da sauransu da sauransu, ire-iren waɗannan maganganu. Saboda haka lallai a lokacin ana ɗauka ita mace addini bai shafe ta ba. Kuma na san cewa hatta malamai hakan nan sukan ce wai ita mace ba ta bukatan ta san fiye da Fatiha da sura, saboda ita abin da take buƙata a rayuwanta shine ta yi sallah ta bauta wa mijinta. In ta san wannan shi kenan.
Kamar yadda komai na rayuwar Sheikh Zakzaky ya zama abin koyi ga al'umma a duk inda ya je, to a gidansa ma haka al'amarin yake. A lokuta da dama idan 'yan uwa mata suka kai ziyara wajen matarsa Malama Zina, abubuwan da suke gani dangane da yadda Sheikh Zakzaky ke kula da iyalinsa yana matuƙar ɗaure musu kai. Don a mafi yawan lokuta sukan samu shi yake yin aikace-aikacen gida irin su girki da shara da kansa.
To su malam sun ɗaura girki sai suka rage gas ɗin, yana yi a hankali. In yayi karatu sai shigo ya abu. To ita Fatima sai ta cire hijabi. Irin ta bata zato zai shigo ba. To da ya zo zai shigo sai ya sallama, sai ta ce a dakata. Sai ta yi maza maza ta sa hijabi. Sai malam ya shigo. To mu abin da ya fi ɗauke mana hankali a lokacin, tunda mun daɗe muna magana da Rabia akan wannan. Don lokacin mu ba mu fara sa hijabi ba. Kawai atamfa muke yafawa, sai mu yafa atamfa mu sa pin mu kama shi. To wurin su muka ga hijabi. Shikenan sai malam ya ce na ce ki sake ne? Ai ban ce ki sake ba, tunda zan shigo. To sai wannan gaskiya tasiri sosai a kanmu. A lokacin muka fahimci cewa ashe ba namiji bai kamata ya ga mace ba hijabi ba. Sannan kuma in wani yana ɗaki ko da ba fita waje ka sa hijabi ba, Wani yana ɗaki tare da kai, namiji wanda bai kamata idan ka ba hijabi ba, to ba za ka cire hijabi ba. Wannan ya mana tasiri sosai gaskiya.
Da farkon al'amari mutanen gari sun riƙa yi wa 'yan uwa mata izgilanci akan al'amarin hijabi, kasantuwar ba su saba ganinsa ba. Amma daga baya sun fahimci cewa yin amfani da shi hijabin a maimakon lulluɓi da suka saba iyaye da kakanni shi ya fi dacewa.
Farko farko ba yadda nake, yanda hijabi na yake yanzun nan, ba haka muka riƙa sa hijabi ba. Muna sa shi ne haka ba haka ba. Na farko babu wannan tsagan haka nan, sannan kuma akwai ƙyalle a nan haka, nan gefen haka da zaki sa haka sai ki rufe fuskanki haka nan. Sai ya zama ciwon idonki kawai ake gani. Saboda haka a lokacin akan ce mana dodanni.
Sanannen abu ne cewa Sheikh Zakzaky ya kasance yana kwaɗaitar da almajiransa a kan sadaukarwa da kuma kwana da sanin cewa ko da yaushe jarabawa na iya ɓullowa, saboda yadda ya fahimci makircin da ɗawagitai ke ƙullawa a kansa da da'awar da yake yi dare da rana.
Kafiran duniya suna sane ga ainihin abubuwan da zai kan iya je dawo, kuma suna yin abin da muke gani, suna da hangen nesa, proactive. Ya gane tun farko sun san cewa akwai movement a Iran wanda kuma yana da ƙarfi, ya taso da ƙarfi sosai, yana kuma kwashe jama'a, kuma suna ga kamar zai kawo musu cikas tun a wannan 60s, tun kafin ma, tun lokacin da Imam Khomeini suka sa shi ya tafi exile. So a wannan lokacin suke gani cewa to ina da ina da ina a duniya da suke ganin cewa lalle irin wayannan ra'ayoyin sukan iya faruwa. Suka yi nazarin wannan, sai suka gane cewa ɗaya akwai Najeriya, akwai Pakistan, akwai ko Sudan, haka wurare guda uku ko huɗu suka ambata, CIA kenan. Saboda haka sai suka ɗauki matakin cewa to shi kenan ya dole ne a yi magani, a yi rigakafi na wannan ɗin.
Wannan dalilin ne ya sa duk wanda ya karɓi shugabancin ƙasar Najeriya ko baya da niyyar taɓa Sheikh Zakzaky, idan iyayen gidansa wato Turawan da suka kafa ƙasar suka tasa shi a gaba, dole ya yi musu abin da suke so. Shi kuwa ta ɓangaren Sheikh Zakzaky bai ɓoye ma mabiyansa komai ba na daga cikin jarabawoyin da za su iya fuskanta, kama daga ɗauri, tsangwama, rasa aiki, tsarewa da kuma kisa.
Daga cikin karantar wanda ake nuna mana cewa to duk fa wanda ya kama tafarkin Allah akwai gwaji, sunnar Allah ne kuma babu canji cikin sunnar Allah. Saboda haka tun a lokacin kowanne mu ya zauna cikin shirin cewa ana iya jarrabta mu ko da yaushe. Duk wanda ya ce Allah to fa maƙiyin Allah ba zai ƙyale shi ba. Dan har ma bana mantawa daidai lokacin haka na samu daman leƙawa gida, na samu mahaifiyata nake ce mata to kin san dai gashi yanzu mun dai ga abin da muka kama, na dama dai ta sani ba ni ce to amma kada da shi labari, don wanda duk ya kama hanyar Allah to ana iya jarrabtar ta da komai da komai. Da ke cewa to Allah dai ya kare da menene. To muna ina dawa ko ba a daɗe ba sai aka yi waƙen Kafancan aka kama mu.
A 28 ga watan Maris ɗin 1987 ne Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya kama Sheikh Zakzaky bayan wani rikici da aka yi a Zangon Kataf, ya tsare shi yana tuhumarsa da hannu a wannan rikici.
Akwai wani wanda ake ce masa Reverend Bako, wani Kirista ne ya yi ɓatunci a Kafancan, ya aibata manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. To daga can dai musulmin Kafancan a nan College of Education na Kafancan aka fara protest da nuna rashin yadda, wanda abin ya bazama cikin gari har aka yi kone-kone, aka yi kashe-kashe, wanda ya sababa dai rigima dai tsakanin musulmi da Kirista.
Ɓatancin da wanda ake kira Rabaran Bako ya ga Manzon Tsira sallallahu alaihi wa alihi ya biyo bayan wata lakca ce da Sheikh Zakzaky ya gabatar a ranar Juma'a 6 ga watan Maris ɗin 1977 a College of Education Kafancan mai taken Musulmi da Musulunci a yau. Bayan kwana biyu da yin wannan jawabi, wato ranar Lahadi 8 ga watan Maris, Rabaran Bako ya je cikin kwalejin ya yi nasa wa'azin, inda a ciki ya yi ɓatanci ga fiyayyen halitta.
Wani ne da ya kawar daga addinin Musulunci ya shiga addinin Kirista, sai je yana jawabi a College of Education Kafancan, sai ya kawo ayan Alkur'an, sai ya bar wata barayin bai kawo ba. Sai wata malama a can wuri ne ya je hall ya ce, a ba ni microphone, na son magana.
Sai aka ba da. Sai ta ce a'a, ga yadda ayan take, kar ka bar wata gefen don za ka yi musu tafinta ba daidai ba. Aka ga wannan ne sai abin ya rikide ya zama rikicin addini. Wannan ba a taba ba akan rikicin addini ne wannan. Ina Kafancan. Ni ga nauni, ni ga nauni ba jiyo ba kadai, a'a, na gani ko na ji.
Wannan abu da ya faru ya fusata al'ummar musulmi har ta kai ga wasu sun fara ɗaukan doka a hannunsu. Suka fara kashe-kashe da ƙone-ƙonen dukiyoyin al'umma a cikin Kafancan. Nan da nan abin ya yaɗu cikin ƙauyuka da biranen da ke cikin jihar Kaduna da ma wasu jihohi. Duk da cewa Sheikh Zakzaki da almajiransa sun yi ƙoƙari wajen hana wannan rikici yaɗuwa.
Wannan waƙiya dai ba a harkance ko wani abu mu muka sababa ta ba, ko ba lura ba. Wani abu ne wanda ya faru, al'umma ta ɗauka, sai dai kawai malam ya yi ma mutane taujihi na yadda za a samar da mafita. Har ma muka samu matsala sosai da waɗanda ma ake ganin kamar za su fahimce mu, especially kamar nan jami'a cikin university. Malam ya tura mu aka je a yi ma mutane magana su kwantar da hankalinsu. Na farko dai, ƙona coci ba zai zama daidai da ƙona masallaci ba. Ƙona Bible ba zai zama mun biya ƙona Alƙur'ani da aka yi mana a Kafancan ba. Kashe Kirista ba zai zama daidai da kashe da musulmi ba. Saboda haka waɗanda suka sabbaba wannan su ne ya kamata a yi hold it ɗinsu responsible. Ba wai mu mu zo mu kashe talakawan Kiristoci ko mu ƙona musu cocinsu ko mu ƙona Bible ɗinsu. Haba, sai gashi nan waɗannan kidahuman mutane suka ce, oho, mun ji tsoro. Muna cewa a zo a yi jihadi, ga jihadi ya zo, sai muka ja da baya. Wannan ya ba mu mamaki ta ɓangaren al'umma musulmi yadda suka kasa gane abu wanda yake mai sauƙin fahimta.
Wasu masana na ganin cewa gwamnatin Janar Ibrahim Badamasi Babangida na da hannu wajen sabbaba wannan rikici, saboda ya zama ta yi amfani da shi wajen kawar da Sheikh Zakzaki da almajiransa. Don kuwa abin da ya biyo bayan wannan rikici ya yi kama da hakan. Abin mamaki, waɗanda ya kamata a ce an ba su lambar yabo saboda irin rawar da suka taka wajen ganin an samu zaman lafiya, sai ya zama su ne waɗanda aka ɗora ma alhakin komai.
To farkon waɗanda aka zo aka fara kamawa shine 'yan uwa su Malam Abdulrahman Yola a can Yola, waɗanda waƙen bata je wurinsu ba. Daidai lokacin an shirya za a yi ijtima a nan Zaria, aka yi suspending. Akwai sisters ma da suka zo, sai suka je za su kwana gidansu malam. Da ma 'yan uwa dai waɗanda suka iso akan cewa to tunda dai gashi yanzu gari ya yamutse, an sa kafiyu da sauransu haka, aka koma gidan malam. A wannan daren aka zo gaba ɗaya aka zo aka kama mu.